Shirya ba kalli idani ya zuba take, ina so ka san hujjata, gani ga ka.
So gaman jini shine soyayya in baka gane ba. Wacce nake so tun fil azal fa ba zan juya ba, gani gaka. Nai nazarin so.
Gani gaka.
Babu kamar so.
Gani gaka.
Wai shin ma menene so?
Gani gaka.
Bani labarin so.
Gani gaka.
Sanda nake shine so.
Gani gaka.
San gaman jini shine so.
Gani gaka.
Ka faɗi tun ana rukunin so.
Gani gaka.
A jini ɗaya ake gane so.
So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani gaka.
Da fara in kayo dubawa.
Gani gaka.
Juya ka ganta kai karawa.
Gani gaka.
Na ganta da ni ta yi dacewa.
Gani gaka.
Kai kanka baka yin kushewa.
Gani gaka.
Shashi na nai kangewa.
Gani gaka.
Kar ka shigo gona tawa.
Gani gaka.
Na riga ka tun da daɗewa.
Gani gaka.
Sauran giris miyo tarewa.
So bai karewa.
Assalamu alaikum. Sannun ku ko? Ya mai jikin? Ɗan gyara. Wow. Sorry. Ah.
In wani ya ƙi ka, wani zai so ka.
Gani gaka. Gani gaka. Gani gaka.
Kwantar da hankalinku. Kwantar da hankalinku.
Likita, za ta samu sauƙi?
Insha Allah. Insha Allah.
Ba mu da kwanciyar hankali sai mun ga ta.
Kwantar da hankalinku. Ku zo ku ji.
Kushe ka wata rankwashi zai koɗa ka.
So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani gaka.
A sakamakon binciken da muka yi ya nuna mana cewa hakika ruwan acid ne aka watsa mata a fuska, kuma gaskiya ya mata illa dan duk ya cinye mata fuska gabaki ɗaya.
To me ce musu? Haka kawai don rashin imani. Ke Wahida, kina ina ne wannan abin ya faru?
Wallahi ni ba na kusa lokacin. Rigima suke da wani. Daidai da ita ta so mu tafi amma ta ƙi. Kin dai san halin ta. Ni kuma na tafi na bata.
Ai da ban fara na riga da na gaya mata wannan bakar zuciya ta ce wata dan za ta jefa ta a masifa. Yanzu likita, ya za a yi?
Za a iya mata aiki. Abin da take buƙata kawai surgery ne, amma zai ci kuɗi mai yawan gaske, kamar naira miliyan 5.
Miliyan 5, dakta, ina za mu samu miliyan 5?
Saboda aikin ba zai yi ba a nan, dole sai mun kai ta Germany.
Dakta, a ina za mu samu wannan kuɗin? Ka san a gidan marayu yarinyar nan take.
Kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku. To yanzu ga shawara. Me zai hana yanzu ku kai yanzu me zai hana mu kai ta gidan TV? In yaso kun gani sai a saka ta a nuna. Ina ganin cewar ba za a rasa na Allah ba, tunda akwai attajirai da dama a garin nan wanda za a samu wanda zai taimaka mata. Ko
Likita, miliyan 5.
Za a samu wanda zai iya taimaka mana?
Insha Allah.
Tun Maryam, na samu scholarship, zan tafi karin karatu.
Ƙarin karatu kuma?
Wallahi tallahi.
In ka tafi, a ina zan sa kaina?
To da kan naki a ina yi.
Haka ka ce?
Ah, sorry sweetheart. Ai kin san irin dan wannan wasan na soyayya. Haba.
Ka gane kawai kawai.
Ah, haba, ni din wa na isa. Haba sweetheart. Ibn dan murmusan mana. Yawa, ta kan kefa. Haka ake yi. A wake wani murtuki.
Wace ƙasar kuwa kai ku zaka tafi?
Malaysia.
Malaysia? Kai, amma zan yi missing ɗinka. Wanda ke ina da wata ƙawa a can Kubra da kuma ka je dan Allah ka gaishe min da ita.
Kubra da ku. Tana can?
Tana can tana karatu.
Insha Allah zan gaya mata.
Kowa ya san tana can ai.
Ah, ba wani abu. Zan gaya mata insha Allah. Allah sarki. Zan gaya mata. Kai ki damu.
Amma fa kan sai a
Hadima! Hadima! I sauri ki zo da Allah, i sauri. Kin ga talabijin can, kin ga sanarwar da ake yi. Yarinya ce aka watsa wa acid a fuska.
Da wannan wani irin rashin imani ne.
Abin ne da mamaki. Masa, masa, ɗauki lambar wai da suka bayar, ɗauki. Na ɗauka. Alhamdulillah. To idan Allah ya kai mu gobe, tunda kin ga gidan marayu take, zan aike ki gida. Za mu taimaka mata insha Allah. Abin da nake so da ke, a je a ɗauko ta, za mu ɗauki izini mu zauna tare da ita. Maki a watsa mutum acid a ido. Sannu da zuwa yarinya. Yaya jikin naki? Allah ya saka miki. Za ki zauna da ni? Kuma yaya sunanki?
Sunana Hadiza Fara.
To Hadiza, kin amince? Zan riƙe ki tsakani da Allah. Ƙonewar fuskar ki ba zai taɓa zama abin ƙi a tare da ni ba. Kin ji ko? Zan ɗauke ki kamar ni na haife ki, kuma ke ma ki riƙe ni kamar uwa. Kin ji ko?
Na gode.
Hadima, ki shiga da ita ciki. Ki nuna mata ɗakin da aka ware mata. Ki ba ta abinci ta ci. Ki nuna mata kayayyakin da na ware waɗanda za ta dinga sakawa. Ki kula da ita sosai.
Ranka daɗe, yadda yake jin yunwan nan hasala yake yi. Shi kaɗai ma hayaƙi yake. Yawwa.
Na gaya mana ce in ka ɗauko mu abinci ka daina magana.
Eh, ai.
Ka daina yin magana, ba na son yawu da Allah. This is nonsense.
Okay, sorry, sorry, sir. I need tsaftar ka. I need ne.
Ya isa. Yawa sannu.
Ke? Hadima, wace ce wannan kuma?
Ban san kana nan ba ne, mara lafiya ce kuma marainiya ce.
Wace irin kazanta ce kika shigo mana da cikin gida?
Ƙonewa ta a fuska shine Umma ta ɗauko ta dawo da ita nan gidan.
Ai na su zauna. Anan wallahi bata isa ba. Ke, kuma ce min da gani. Bita, bita ku.
Ya ɗauka da magana kina ta mutane, kin ɗauko maiya, kin bikin ko da zaki.
Ubangiji Allah ya saka miki da alheri, haka ake son aboki ya zama. Idan kana aikata abubuwa na alkhairi, sai ya taya ka ta wani ɓangaren na alheri. Haka kuma idan ya ga kana aikata sharri, to ya hane ka ko da ranka ba zai so ba. Kuma kin ga shi ɗa na kowa ne kuma ɗa arziki ne. Duk da matsalar ke tattare da wannan yarinyar, kin ga wata rana sai ga an ci ribar zama da ita, ko kuwa?
Wannan haka yake. Allah ya ba mu damar gane gaskiya kuma mu bi ta. Wallahi Your Excellency, zaman yaran nan haka kaɗai ya fara damuna. Ya kamata ka yi musu magana su fito da waɗanda suke so su aura.
To shikenan, babu wani abu. Zan wa Salman magana. Amma shi Amir ki ƙyale shi, kin san maganar murga ce a zuciyar shi, kin san shi da yaron nan da riƙon da yake.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Me haka nake?
Kai haƙuri.
Ba na son ki a cikin gidan nan wallahi. Ba kya gani ne ke mahaukaciya ina ce? Can't you use your senses? You know that somebody is coming from up. Maza maza, je ki kwashe kayan ki, ki bar gidan nan. Ba da ki iya bare ni ba, kin zo kin zauna mana kin takura mana. Yana musaka. Ba na son ki, ba na son ganin ki, ba na ƙaunar ki a cikin gidan nan. Je ki kwashe kayan ki maza.
Babu inda za ta je. Na ce babu inda za ta. To ba sai ka rufe idonka ba, Amir. Kaga, kaga, ka kiyaye ni. Wallahi akan yarinyar nan zan ɓata maka rai a cikin gidan nan. Ka fita harkarta. Tun da ta zo gidan nan ka tsangwame ta. Ba don wani abu saboda ƙonewa da ta yi a fuska. Ina son sanar maka idan baka sani ba, wannan larura ce bata wuce kan kowa ba ta faɗa masa. Ka kiyaye.
Baiwa Allah, lafiya?
Ina kallon hotona ne a da kafin wannan abin ya same ni.
Muga?
Allahu akbar. Lalle an kyakkyawar mace. Amma duk wanda ya ƙona mata fuskan nan ya cuce ta. Allah ya isan mata. Wannan da na haɗu da ita kafin hakan ta faru, ai da ba abin da zai hana ni.
Gashi.
Don Allah, alfarma ɗaya nake nema a gurinka. Da ka taya ni roƙon ɗan uwanka Amir ya daina wulaƙanta ni, domin ni ma ban san zan zama.
Karki damu. Zan mishi magana.
Jirgi ɗauka na kai babba, rayuwa aiki na shukan gidan girba. Rayuwa ina tunaki ban rintsa ba, rayuwa ina dube ki ban hanga ba, rayuwa tabbas na kasa ban saba ba.
Gani ga ka ɗan yaro, gani ga ka. Gani ga ka ɗan yaro, in ba ka yi ka ja baya.
Gani ga ka, gani ga ka, gani ga ka, gani ga ka.
Gani ga ka ɗan yaro, gani ga ka. Gani ga ka ɗan yaro, in ba ka yi ka ja baya.
Baba, sanin kowa ne ni ina da ƙyanƙyami, ragon jini ne da ni. Wallahi tun da yarinyar na Hadiza ta zo gidan nan ba na iya cin abinci. Don ko na ci ma amai nake wallahi.
To ina jin ka, yanzu me kake so a yi?
Baba, so nake kawai ta bar gidan nan kawai. In kuma ana ganin kamar ne haka na takura ni sai in tafi in bar gidan nan.
Kai, kana hauka ne? Ina za ka? Gamun ina kake da shi wanda ya fi nan? Eh? Tashi ka shiga ciki, tunda ka kama ko kanka na san abin da
To, na gode. Ina son da wani abu.
Akwai wani abu ne nake so ki aikata min, amma na san ba zai miki daɗi ba. Amma saboda biyayya aure, ina son ki haka.
Allah ya baka yawan rai, me ake so ne?
Wannan yarinya mara lafiya da kika ɗauko, ina son ki mata duk abin da za ki mata na taimako. Ki sallame ta, domin tana son ta tamun da hankalin gida.
Allah ya baka yawan rai, wani abu ta yi?
Wato ɗazu Amir ya zo ya same ni da ƙorafin cewa lallai yana son ta bar gidan. In ba ta bar gidan ba, to shi zai bari. Kuma sanin kanki kin san Amir amana ce a hannunmu. Idan ba mu aikata mishi haka ba, zai ɗauka tankar kamar ba mu muka haife shi ba. Kuma ba na son in ga abin da zai so sa mishi rai.
Haba mai martaba, yanzu buƙatar Amir hatta fitawa a wajenka? Amma na yi mamaki.
Ko kusa buƙatar Amir ba ta fita ki ba. Shi yasa na roƙa na ce za ki mun haka ne don biyayya aure, don na san ba za ki ji daɗin haka ba. Amma ina son ki daure ki aikata hakan. Rashin aikata hakan zai ɗauka tankar kamar ba mu muka haife shi ba, shi yasa ba ma son mu share mai hawayen shi.
To ai shi kenan. Gobe insha Allahu zan sallame ta ta tafi.
Na gode.
Na aika ku zo ne domin ina son magana da ku ta wata sirri. Ɗazu da rana mai gidana ya sa an tafi da ita an mai da ita. To shine yanzu baya gida. Sai na ce ku sauri ku zo domin mu wannan maganar da ku. Dokta, kamar nawa kuɗi ne ake buƙata wanda zai gyara fuskar yarinyar nan?
Hajiya, ina ganin abin da take buƙata plastic surgery ne kawai. Ina ganin kamar miliyan 5 zai yi a yi mata aiki har da return ticket zuwa Germany.
Babu damuwa, zan biya a yi mata aikin.
Na gode, mama, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya kai mu lokacin da ni ma za ki buƙaci taimako a gurina, insha Allah zan biya miki buƙatar ki.
Amin summa amin. Lokacin ma ya zo yanzu. Koma ki zauna. Buƙatar da nake nema a gurinki ita ce. Kamar yadda na taimake ki, ina so ki taimake ni idan za a canja miki fuska. A yi miki gyaran fuska ki, kar a mai miki da fuskar ki ta da. Ina da 'yata wadda ta rasu, sunanta Shukura. Ina son a mai da fuskar ki ta zama irin ta Shukura.
Na amince da amin fuskar ta. In dai fata na in samu lafiya.
Dokta, zai yi a canja mata fuskar 'yata?
Ƙwarai kuwa, Your Excellency, zai yi. Sai dai kai abin da muke da buƙata, ya zama dole ne mu tafi da hoton ita marigayiya Shukura. Sannan kuma ita Fara dole sai ta sa hannu takarda saboda ta nuna amincewa ta yadda a canja mata fuska zuwa wata.
Babu komai. Gobe insha Allah zan sa a processing ɗin maganar kuɗin. Sai ku tafi. Ba komai. Amin. Zan sa driver ya mai da ku. Hadiza ta tafi. Gashi kuma gobe za mu yi wata baƙuwa. Saura ita ma ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata. Ƙanwata ce Kulsum wacce ta rasu a Sudan. Ka san bayan Kulsum ta rasu shine dangin uban 'yar suka ɗauke ta suka tafi da ita can, ba mu san inda take ba. Sai daga baya sai aka dawo mana da ita, aka ce ta zo wajenmu ta yi aure. An turo min da hotonta, ka ganta kamar su ɗaya da marigayiya Shukura, kamar an tsaga kara.
Wasu ɗaya. Haka da ke sun jini. Allah Ubangiji ya kata lafiya. Amma kuwa za ta kai Shukura kyau?
Sai ka jira idan ka ya nuna maka. Goban Allah ya kai mu jirgin ƙarfe 3 za su dira a nan. Don haka direba ya je ɗauko ta, ka gaya wa Salma.
To shi ke. To shi ke zama. To, masa ɗaya da Shukura.
Kun yi mamaki ko? Kun ga ta yi kama da Shukura, kama an tsaga kara ko? Samari, wato wannan yar kanwan nan ta na gaya muku a Sudan wacce ta Allah ya mata rasuwa, to ita ce. Dama na gaya muku kamar an tsaga kara. Bari mu shiga ciki ko?
Ai kamar an tsaga kara. Ina so ki saurare ni, ki buɗe kunnenki, ki saurari abin da zan faɗa miki. Wannan abin yana tasiri idan har kina so ki ci gaba da zama da ni.
Insha Allahu duk abin da kika ce zan yi biyayya da shi.
Ba na buƙatar ki bayyana kanki a matsayin Hadiza ta taɓa zama a gidan nan. Za ki kasance Fara, 'yar ƙanwata ta zo daga Sudan. Wannan sirrin idan kika bayyana shi, na tabbatar zan samu matsala da mai gidana. Soyayyar zama da ke ya sa na yi wannan shirin, duk da cewa na san ban bi umarnin mijina ba.
Zan kiyaye. Zan kasance a matsayin da kika ɗaura ni a kai.
Allah da ikonsa. Yanzu dama ashe akwai halitta irin ta Shukura. Ga ta kuma gani. Ka san wani abu kuwa, Amir? Ni fa ina ganin abin nan da kai ne Allah bai kaddara ba. Shi zan yi. Auren zumunci.
Auren zumunci. Dawa.
Da wannan bako da su fara.
Wannan ma wace irin magana ce? Fara, Shukura?
To kai, tsaya. Wai haramun ne? Ƙanwata, ƙanwar uwata ce. Ya halatta akwai aure tsakaninmu da ita.
Ai ya kamata ka yi kara. Kar ka manta fa, me kama da ita fa na son aura. Yanzu tun daga ta sai in ɗora inda na tsaya. Ta tafi kuma ta dawo.
Haba Amir, wacce ka so ka aura ta rasu. Wannan wata ce mai kama da ita. Kuma zuciya ta kamu da santa.
Haba Salma. Sai kuma ka auri wacce take kama da ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan wani irin abu ne? A'a, yau ko da man can akwai wani abu ne.
Ai kama da wani bata wani, sannan kuma ai addini ya halatta ko ya haramta ne?
To, tun da haka ka zaɓa, ga ni ga ka, mu zuba.
Ko?
Wallahi, mu ƙulla wallahi.
Kar fa ka manta.
Mu ƙulla.
Kafin mu ƙulla, bari in tuna ma wani abu ɗaya. Ni fa ɗan gida ne ɗan gado.
Ɗan gida ɗan gado?
Eh. To shi kenan, ba damuwa.
Mun ƙulla.
Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a.
To shi kenan. A shi kenan.
Allah ba da sa'a.
Wa alaikum salam. Karima. Ni ce fa. An gyara min fuskata kamar ban taɓa samun matsala. Ni ma ɗin na matsi ki zo. Yaushe za ki zo? To Allah ya kai mu. Amma fa ki sani ko kin zo ba za ki gane ni ba. Don fuskar 'yar gidan aka yi min. Hajiya ta ce kar in bari kowa ya sani. Kin ga kenan zuwan ki dole ya zama a ɓoye. To sai kin zo, na gode. Da, na ji daɗin ganin ki wallahi.
Allah fara. Kin ganki kuwa? Kin ga yadda kika yi kyau? Wallahi kamar ba ke ba a da.
Me kike nufi, Wahida? Kina nufin ki ce fuska na ta yanzu ta fi ta da kyau? Ai ke ma kan kira kin san tsohuwar fuska ta ta da ta fi ta yanzu kyau.
Ni dai ban ce ba, amma dai na san kin yi kyau sosai.
To na gode. Amma dan Allah bisa amana ki gaya ma kowa, saboda kin san Hajiya ba ta so kowa ya sani. Yanzu ma taro ta je, shi yasa na ce ki zo wurina.
Insha Allah babu mai ji.
To, na gode sosai. Kuma duk wani abin da kike buƙata kina iya sanar da ni, domin yanzu ne na tabbatar da cewa ina cikin daula.
Allah ƙawata.
Ah, sosai ma.
Allah ya sa alheri.
Amin amin.
Allah ya sa alheri.
Wato Amir, tunda wannan yarinya ta zo gidan nan namu, zuwan ta ɗauke ni tsunduma a cikin mamaki har yanzu ban fita ba.
Ka ce mun sha bamban da kai kenan.
Me kake nufi?
Kana nufin cewa baka ganin Fara kamar wani tsagin jikin Shukura?
Abin da ya faru a zuciyata game da zuwan Fara, wato ba zan sa masa suna mamaki ba, sai dai na kira shi ruɗu. Wato don yanzu zuciyata gani take kamar an tashi kiyama. Shukura ta tashi daga matattu. Ta dawo min.
Eh, lalle kana cikin ruɗu. Zan kuma yi maza in fitar da kai.
Za ka fitar da ni ta yaya?
Zuciyata tana gaya min cewa zan aure Fara.
Ta wannan abin ma zai faru? A lalle Salman, wato yanzu na gane cewa kai zuciyarka ma ta fita ma shiga ruɗu. Ai ni na ɗauka za ka dinga wa Fara kallon da kake wa Shukura, wato ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda ni ina ganin ko da fuskar Fara ma ka kalla, za ga kamar mata za ka kalla mai ɗaki na.
A to lalle idan har da gaskiya hakan ka ɗauka, lalle ka yaudari kanka. Kama da Fara ta yi da Shukura ba zai haramta halal ba. Ai kama da wani ba ta wani.
Wato Salman, Fara ta zo da fuskar Shukura ne domin ta maye gurbin Shukura a ko'ina. Ta zama 'yar umma, sannan kuma ta zamanto ƙanwarka, ta zamanto matata. Saboda haka kada ka yi wa zuwan Fara fassarar sananka. Yana. Wato dama game da yarinyar nan ne wacce ta zo mana bakunta, wato Fahara. Na tabbata kowa ya yarda cewa lalle ba ta da bambanci da Shukura ko?
Kwarai kuwa.
To Umma, kin ba ta ɗakin Shukura, kin ba ta suturin Shukura, kina mata kallon Shukura, ina mata kallon Shukura, kowa na mata kallon Shukura. Saboda haka ina so abin da na ba Shukura, ita ma wannan yarin ina so in bata. Yadda na ɗauko dangantaka na aure na rayuwar aure da Shukura, ita ma ina so ta maye gurbin Shukura. Saboda haka a dinga mata kallon Shukura. Ina so a yanzu da ita zan ƙarasa niyyata da na ɗauko akan Shukura. Umma, ina neman goyon bayanki, irin goyon bayan da kika ba mu ni da Shukura.
Amir, kada ka ɗauka Umma tana cikin irin ruɗin da kake ciki. Dai da Fara ta kama da Shukura ba Shukura ba ce, Fara ce. Suna da bambancin personality da kuma class. Abin da Shukura ke so ba lallai Fara ta so shi ba. Misali, you.
Da Allah Salman, abin kunyar da ka faɗa a gabana, kada ka faɗa a gaban Umma dan Allah. Ka nisanci Umma da wannan abomination ɗin.
Ba zan damu da duk abin da aka ce ba, dan ka bayyana min kana cikin ruɗu. Wanda hakan ya sa kasa fahimtar abin da nake nufi. Kin gane Umma, kina ji? Wato ban taɓa kallon wata mace na ce ina so ba. Amma kuma yanzu na ji ina son Fara. Saboda haka ya kamata a gane cewa wannan magana da nake ba fa da wasa nake ba, da gaske nake.
Umma, dan Allah ki ji abin da ke faɗa. Fara fa. Me bambancin Fara da Shukura? Kamar baka ce kana son kanwarka ce ba. Haba.
Amir, ya kamata ka lura. Fara daban, Shukura daban. Shukuran nan ta rasu tuntuni, kuma ka yarda da haka. Kuma yanzu dan ka ga mai kama da ita sai ka rikita kanka da ganga?
Yanzu Umma kina ƙarfafa wa Salman ƙarfin gwiwa ne domin ya duka wawa akan abin da nake so.
Ba haka nake nufi ba. Ina so ka san cewa idan har zaka tunkari Fara, to fa sabuwar dangantaka zaka gina. Sannan kada ka ɗauka kana da gida inda baka da ko fili. Domin Fara, kamar yadda kuka san cewar baƙuwa ce a gidan nan, to kuma fa baƙi ne a gurinta. Idan ka ɗauka kuma shikenan ka same ta dan tana kama da Shukura, to za ka faɗi a jarabawar neman ta. Don haka ka gina katanga tsakaninka da wannan kuskuren.
Ka ji batu. Na haka Fara allura ce cikin ruwa. Mai rabo tsakanin da kai ya ɗauka.
To.
Gani ka aika ka ce kana nema na.
A ban sani ba ko kina da lokaci. Na kira ki ne dan in baki wani labari.
Gashi kuma baka tambaye ni ko ina ƙaunar labarai ba.
Za ki ƙaunaci wannan domin labarin Shukura ne mai fuska irin taki.
In dai wannan ne ina so in ji.
Na san ba za ki ƙi ba dama. Saboda zuwa yanzu na san da tuni ƙawance ya shiga tsakaninku da marigayiya Shukura.
Babu shakka. Na so a ce na tarar da ita domin mu kasance tamkar tagwaye.
Ƙwarai kam, kin ga sai mu kasance ɗan uku domin tun kan ki zo ni da Shukura muka kasance tamkar tagwaye. Mun so kasancewa da juna. Kuma kowa a gidanmu ya so mu kasance tare. Amma sai kuma mutuwa ta ƙi yadda Shukura ta rasu a ranar da ya kamata a ɗaura mana aure da ita. Ranar da ya kamata ta kasance matata mai ɗaki.
Allah sarki. Ka ce mutuwa ta shiga tsakaninka da zama ango.
Ƙwarai kuwa. Kin san me yasa nake baki wannan labarin?
A'a, sai ka faɗa.
Saboda ina so ki ɗauki kanki ki ajiye a mazaunin Shukura. Tunda ke baƙuwa ce a garin nan, ita kuma 'yar gari, sai ki bata dama domin ta zame miki jagaba. Yadda fuskar nan taki mai kyau da annashuwa take kamar tata, to ina so zuciyarki ma ta zama kamar tata. Zan ci ribar samun abin da na rasa. Kuma idan har zuciyarki ta zama kamar tata, shiga cikinta zai mun sauƙi. Har idan zuciyarki ta zama kamar tata, shiga cikinta zai mun sauƙi.
Au, dama so kake ka shiga cikin zuciyata ne?
Wato ba abin da nake so fiye da haka.
Zuciyata kamar wani sansanin yaƙi ne a yanzu. Idan kuma ka shiga, to za ka iya samun rauni. Zan baka shawara ka tsaya daga waje, ka kalli fuskata daga nesa. Zuciyarka ta dinga ɗaukan wannan fuskar Shukura ce, zai fiye maka alkhairi. Ta akwai wasu a ciki tun kafin na baro inda nake. Don haka idan ka shiga, babu abin da za ka yi a ciki sai gwagwarmaya. Kai kuma a gidan mulki kake, komai kake so kawo kansa yake. Don haka baka saba da gwagwarmaya ba.
Ke da ki ban dama, za ki ga yadda zan shiga zuciyarki kuma ne nasara.
Shikenan ka shiga, Allah ya baka sa'a.
Na samu ci gaba. Tunda ke da kanki kin min addu'a Allah ya bani sa'a.
Ba zan yi maka musun haka ba, kamar yadda ba zan maka musun ka shige ta ba.
Hakin yi rakiyar?
Eh wallahi.
Na je na ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ki, mai aiki ta ce min aikin ta rakiya.
Lafiya ka je kana ƙwanƙwasa ƙofa ta?
Ina so mu yi wata magana ne.
Yaushe kenan?
Yanzu in ba za ki damu.
Allah ya sa magana ba ta da tsayi, don bacci nake so in yi.
Tana da tsayi amma zan mai da ta gajera.
To ina sauraron ka.
Tun da nake a duniya ban taɓa ganin wata mace in ce ina so ba. Don haka zuciyata ba ta taɓa adana soyayyar wata ba. Amma daga zuwanki al'amuran na gaba ɗaya suka canja, na fahimci cewa zuciyata ta shiga halin da ba taɓa shiga ba. Ban sha wata wahala ba na gane cewa son ki nake. Saboda haka ina roƙonki da ki amince min in zama mijinki. Na tanadar miki gagarumin aminci.
Wannan dama shine maganar da kake so ka gaya mu?
Shine a taƙaice. Da fatan kuma magana ta samu sauƙi a cikin zuciyarki. Fara.
So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani gaka.
So na jini shine so, in ka duba karkara ba mu shirya ba. Kalli idani ya zuba take ina so ka san hujjata gani gaka.
So gaman jini shine soyayya in baka gane ba. Wacce nake so tun fil azal fa ba zan juya ba, gani gaka.
Gani ga
Wai shin ma menene so?
Gani ga ka.
Bani labarin so.
Gani ga ka.
Sanda nake shi ne so.
Gani ga ka.
San gaman jini shi ne so.
Gani ga
Ka faɗi tun ana rukunin so.
Gani ga
A jini ɗaya ake gane so.
So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani ga ka.
Da fara in kayo dubawa, Juya ka ganta kai karawa.
Gani ga ka. Gani ga
Na ganta da ni ta yi dacewa.
Gani ga
Kai kanka baka yin kushewa.
Gani ga
Shashi na nai kangewa, Kar ka shigo gona tawa.
Gani ga ka. Gani ga ka.
Na riga ka tun da daɗewa.
Gani ga ka.
Sauran iris miyo tarewa.
So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani ga ka.
In wani ya ƙi ka, wani zai so ka.
Gani ga ka. Gani ga
Kuma wanda ya bi ka, ayyana mararinka.
Gani ga ka. Gani ga ka.
Wanda ya juya ka, da sannu zai juyo ka.
Gani ga ka. Gani ga
Kuma wanda ya kushe ka, wata rankwashi zai koɗa ka.
Gani ga So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani ga ka.
Na zama tauraro,
Gani ga ka.
Ni aka sauraro.
Gani ga ka.
Ni na zam toro, zaki a daji bai tsoro.
Gani Gani ga ka.
Dinga na ja ka turo, Bakar magana ka zazzaro.
Gani ga ka. Gani ga ka.
Kai ne fa ka faro, zaman aminci na yi roro.
Gani So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani ga ka.
Tuntun na saba, da ita na kasaba.
Gani ga ka. Gani ga ka.
Amma in ka duba, ni ta kawa duba.
Gani ga ka. Gani ga ka.
Duba ba so ne ba, so ba kallo ne ba.
Gani ga ka. Gani ga ka.
In so ba kallo ne ba, in haka ne baka dace ba.
Gani So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani ga ka.
So na jini shi ne so, in ka duba karkara ba mu shirya ba. Kalli idani ya zuba take, ina so ka san hujjata, gani ga ka.
So gaman jini shine soyayya in baka gane ba. Wacce nake so tun fil azal fa ba zan juya ba.
Ka sani babu abin da ba zan iya soyayya ba. Ni ma ba abin da ba zan iya kan soyayya ba. To bari in nuna ma ɗan ƙaramin abin da zan iya yi wa soyayya. Ni ma bari in fara nuna ma.
Allah ya sa kin zo ki bani labarin ƙungiyoyin matan nan da na ce ki san yadda zaki da su.
Ba haka ba ne. Na zo maka da wani labari ne wanda ifi wannan.
Menene wannan kuma?
Rigima ce.
Rigima? Kuma a ina?
A cikin gidan nan. Domin zuwan yarinyar nan Fara ya saka Salman da Amir a cikin filin daga. Dukkaninsu kowannensu yana tunanin wai shi ya fi dacewa ya zama mijinta.
To, abin da yake faruwa kenan.
Kwarai kuwa.
Wannan ai ba rigima ba ce. Ki ce musu su same ni a falon ƙasa yanzu.
Salman.
Kai da Allah, kakka dame ni. Kakka roƙe ni in ma dai akan Fara ne ba iyalai maka ita zan yi ba.
Ai kai ka san ban taɓa roƙon wani mahaluki wani abu ba, saboda haka ba kuma zan fara akan ka ba. Kada ka sake mu fafata da kai akan Fara. Na zo ne in gargaɗe ka ba in roƙe ka ba. Kada ka sake ka ce za ka fafata da ni, ba a jin daɗi, ba a jin daɗin an fafata da ni.
Ba zan fafata da kai ba. Dan in ka ji ana magana fafatawa to ƙarfi ya zo ɗaya kenan, sai dai in fatattake ka.
Wannan shine kuskuren da za ka yi na farko. Wannan shine kuskuren ka na farko.
Na sami labarin duk abin da yake faruwa akan wannan baƙuwar ta ziyarce mu. Na kuma kira ku ne don kada abin ya wuce haka. Ina son ku sani cewa fa ku ba yara ƙanana ba ne. Da haka ina so in sanar da ku mutum fa matar shi yake aure. Cewa wannan yarinya duk cikin kuma babu mijinta. Don haka ina gargaɗa ku ku bi abin nan a hankali. Da haka zan kawo ƙarshen wannan abun idan na dawo daga tafiya ranar Laraba. Zan kuma kira ta in tambaye ta wa take so a cikinku. Duk wadda ta fitan mun to dole ne ɗayan ya haƙura. Kafin wannan lokacin ina son ku kange kanku da ga aikata abin da bai dace ba. Kuna ji na? Ku tashi ku tafi. Fara, cikin yaran nan kowanne yana da buri ki zama matarsa, kuma duk sun gaya mahaifiyarsu, kuma na su tabbatar ke kin sani don sun gaya miki. Ina son ki zo na tsam, ki nutsu a zuciyarki, ki zaɓi ɗaya daga cikinsu, domin ke ce mafi sanin wanda ya fi dacewa da ke a zuciyarki. Kuma ki dai sani dukkansu ɗaya ne mu a wajen. Duk wanda kika zaɓa mu yayi mana, kuma wanda baki zaɓa ba na san dole zai fahimta. Da haka sai ki nutsu ki fita mana da ɗaya daga ciki wanda kike so.
Fara, ki zaɓi wanda yi miki a cikin ranki. Idan har abin nan ba shi da muhimmanci, ba za mu taru a nan wajen mu ɓata lokacin mu ba.
Ni Salman nake so.
Ba fa ni ba Salman ɗin ba fa. Amir ne.
Ni na sani shi ne.
To kai kaji, yarinya an ba ta dama kuma ta zaɓi wanda take so. Don haka kai Amir sai ka dangana ka zaɓi wata. Kai kuma sanu Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, kuma Allah ya sa abokin arzikin ka ce.
To, kafin ku tafi ku sani, rigima dai yanzu ta ƙare akan Fara. Saboda haka kada kowa ya bar abin a cikin zuciyarsa.
To, amin amin.
Salamu alaikum.
Amin. Amin.
Amir, Ya kamata ka san cewar rayuwarka ba jiya ta fara ba, kuma ba za ta ƙare a jiya ba. Abin da ya faru jiya ka bar shi a baya. Domin ɗimbin rayuwa da waɗansu matan suna jiran ka a gaba. Ka manta da komai, ka zo ka je ka ci abinci.
Ya zan yi manta da bambancin da aka nuna? Ƙiri-ƙiri aka nuna min ni ba a nan aka haife ni ba.
Wace irin magana banza ce wannan kake yi? Waye nuna maka bambancin? Yarinyar nan kana ganin ba ta zaɓi aka yi, kuma ta zaɓi ɗan uwanka. To menene laifin wani a ciki har da zaka faɗa mana irin wannan mummunan magana?
Mummunar magana ita ce martanin mummunan aiki. Saboda yarinyar nan duk wani alamu da ya kamata ta nuna min ta nuna min ni ɗin nan ni za ta zaɓa. Amma lokaci ɗaya kawai sai ta zaɓi Salman. Na tabbata hure mata kunne aka yi, aka nuna mata lalle shi ɗin ya kamata ta zaɓa.
Waye zai hure mata kunnen? Yanzu kai baka ji kunya ba da faɗin irin wannan magana? Ka san tun kana ƙarami kake cikin gidan nan, babu wanda ya taɓa nuna maka wani bambanci. Look, wannan maganar idan ka ci gaba da yin irinta, raina zai ɓaci fiye da yadda baka zato.
Aha, aha, tsaya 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 da Allah. Salman. Akwai abin da ya kamata ka sani game da ni.
Yanzu kai duk tsawon lokacin da muka yi muna tare da kai, kana tunanin akwai abin da ban sani game da kai?
Yau kana mamaki ne? Wato abin da na lura da shi, wato canji ya samu game yadda kake shaƙar duniya, kana shaƙar iskar duniya, kana wani jin daɗi tun lokacin da fara ta nuna cewa wai kai take so. Ko? To bari in gaya maka, kana ji? To idan ka ɗauka ka mallaki fara, ina gaya maka ka yi babban kuskure. Saboda haka son fara bai fita daga raina, saboda haka wannan zaɓen naka ba zai zama tsakanina ni da
Abin da ba gane ba shine kai ne kake rayuwa cikin kuskure, saboda kai ka bari san matar wani ya ci gaba da addabar ka a zuciya. Na tabbata ko kai kanka ka san cewa tsakaninka da Fara a har abada.
Wato barin gaya ma wani abu Salman, duk abin da nake so baya taɓa barin ina har abada, yana nan zai damu. Saboda haka wannan magana ta cewa duk abin da nake so sai ya da ni shi ne magana da nake so in gaya maka ta game da ni.
Na gode da ƙara mun sani game da kai. Ni kuma na tabbata ka san komai game da ni. Na haka san cewa duk abin da na karɓa a hannuna wallahi sai dai a yi haƙuri. Wallahi.
Ka manta sunana ne? Wai dama ina ba gane sunanka ba?
Kai kai, kar ka soma, kar ka soma, ka bari ya bani amsa. Kai baka isa in sanya magana da kai ba.
To ina so ka sani saboda gaba, suna na Hankaka mai da ɗan wani naka.
Yawa.
Ni kuma Jaɓa sabaki a bar miki dole.
Ni kuma baka barin shanya ko ta uban waye kwashe ta nake banda ta mai gida.
Nashin ma kana nan kwanan nan za ka kwashe.
In Allah da ba zan kwashe.
Muna nan da kai.
Mu je kawai.
Ji mana. Da zan baka shawara a matsayina na yayanka sannan ɗan shugaban ƙasa, da ka haƙura baka jira wannan lokacin da kake tunani ba, domin ba zai taɓa zuwa ba.
Yayan wa?
Ai kai ga bakin ka faɗa.
Haba ai wallahi baka girma wannan ya girma. Wallahi ka bari kawai, ka bari. Ni ba na son dogon surutu. Ba dai fara bace. Wallahi za ta da nan. She is coming back here. Wallahi tallahi zo mu je, zo mu je ta da shi.
Amma gaskiya kin cuce ni da ban san ki ba tun da. Ai biki san wani abu ba. Da gaba ɗaya ban san daɗin rayuwar sai yanzu. Ban san me soyayya ba. Haka nake zaune ni kaɗai. Amma Allah, amma kina zuwa kin ga ɗan irin wani murmushin da kike yi. Allah, ɗan kalaman nan naki masu daɗi da irin abubuwa da kike mana ɗebe kewa. Sai na gane cewa ashe mutum yana zaune shi kaɗai da abun ma wahala ne. Kin ga irin ɗan murmushin nan da kike yi? Kalamanki masu daɗi da makamanta haka. Wayyo Allah.
Gani gaka.
Ni na zam